Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 11.
Haba Sauda, kuma yaran idan su bike sai ki tsallako ɗaki na? Kamar wasu yara? Ki je ki je da su kawai, Allah ya tashe mu lafiya. Wani baƙin ciki ya tunnuƙe ta, ta kasa magana. Ta juya ta koma cike da takaicin ta sha magani a banza. Yara kuwa har girgen binta suke. Maryam da ke laɓa ta wundan ɗakinta tana kallon sa ta saki murmushi tana cewa ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya.
Haka Sauda ta kwana a ɗakinta da yara cike da takaici, yayin da Maryam ta yi amfani da wannan damar ta rage wa Alhaji kewa ta chat. Ta kwana ranta fes dan ta ji daɗin rasa kwanan da Sauda ta yi. Washe gari da safe Alhaji da Sauda suna dining suna karya, Maryam ta fito. Ta yi masa wani kallo mai motsi. Alhaji ya sakar mata murmushi. Ta ƙarasa ta gaida shi. Ya amsa yana yi mata bismillah. Ta kalli indomin da yake ci ta ce, "Na gode, yanzu zan dafa nawa." Ta kalli Sauda da ta kumbura ta ce, "Maman yara, ina kwana?" Sauda ta ce, "Maman yara, to ai yaran abin alfahari ne. Ni na ajiye yaran, ke kuwa fa, ko kaza biki ajiye ba." Maryam ta ce, "To kwana nawa ne maye yayi amarya?" Sauda ta ce, "A yi magani dai." Alhaji ya ɗaga hannu ya ce, "Menene haka dan Allah? Da sanyin safiya nan za ku fara a gaban yara?" Sauda ta ce, "To nan gaba babu abin da yaran nan ba za su gani ba. Kuma dama duk wanda ya ƙara aure ai ya shirya yaƙi. Magana idan ta kama da asuba ma za a yi, ba wai sanyin safiya ba." Maryam ta ce, "Allah ya kyauta." Ta wuce kicin. Yau ma haka ta zo babban falo ta yi zamanta, sai dai Sauda ma ta zo ta zauna. Haka aka yi zaman kurame, kowa yana son ya nuna ɗan uwansa ba a isa a saka shi zaman ɗaki ba. Da daddare bayan sallar isha Alhaji ya shigo. Maryam ta tashi za ta tafi ɗakinta, ya ce ta zauna. Ya ce, "Dama tun da aka yi auren nan ban zauna da ku ba. To magana rabon kwana, kwana ɗaya ɗaya zan dinga yi a kowane ɗaki, saboda haka yau ina ɗakin Maryam." Sauda ta ce, Kawai dai ka ce za ka coge mini nawa kwana. Ai a ƙa'ida kwana biyu ake yi. Tunda baka yi mana bayani ba a zato na kwana biyun ne. Don haka sai ka cika mana kwana ɗaya na, sannan a ci gaba da yin ɗaya ɗayan." Alhaji ya ce, "Kai, Allah ya kyauta. To don kin zaci abu sai aka ce miki ya zama dole na zartar da shi? Ni dama can ɗaya na tsara, kuma a hakan za a yi. Ba na son doguwar jayayya." Ya ci gaba, sannan magana girki kuma, gaba ɗaya gida za a dinga yi, ba wai kowace ta yi nata ba. A'a, duk wacce take da kwana ita za ta yi girkin duka gida. A zuba a kula kowa ya ɗiba ya ci, safe, rana, dare, duk haka za a yi. Sannan kuma a tare za a dinga cin abincin, musamman na safe da nake gida. Babu cewa sai an jima zan ci nawa. Kowa ya zauna a haɗe a ci tare. Hakan ne zai ƙara mana zumunci da ƙaunar juna. Su ma yara su taso babu wani bambanci. Wannan tsari ya yi wa Sauda daɗi, don ta hasaso hanyar ƙuntata Maryam ta nan. Don haka ba ta da ƙorafi a nan. Ita ko Maryam san tsarin bai mata ba, amma ta yi shiru saboda a zauna lafiya. Ta san dai dole ba za ta koma daidai ba, amma ta saka a ranta za ta yi iyaka yinta. Idan ko ta ga za a cuce ta, za ta faɗa masa a canza tsari. Haka ya kwana a ɗakin Maryam cike da farin ciki. Washe gari an shiga girkin Sauda, don haka ita za ta yi abincin safe har na Maryam. 7 da mintuna Maryam ta fito cikin kwalliyarta. Da sassafe ta tashi ta yi wanka ta ci kwalliya, tunda babu ciki babu goyo. Ba ta da wata hidima sai ta gyaran kanta. Alhaji ya fito ya same ta a dining tana danna waya. Ya ce, "Kin fito kenan, kin yi kyau kamar wata ɗawisu." Ta ce, "Daɗin baki dai." Sauda ta fito tare da yara da ta gama shirya su, suka zauna suna gaishe da Alhajin. Sai da suka gama tsaf ya lura ba su da niyyar gaishe da Maryam. Sannan ya ce, "Ku, wannan ba antunku ba ce? Sai an ce muku ku gaishe ta?" Suka fara gaishe ta ɗaya bayan ɗaya. Ya ce, "Idan na sake ganin gari ya waye ba ku gaishe ta ba, sai na saba muku. Ko da bata fito ba ku shiga har ɗakin ta ku gaishe ta, ita ma babar ku ce." Suka gyaɗa mata kai. Sauda ta fito da kunu da dankali, ta ajiye ta zuba wa kowa, ta zuba nata suka fara ci, sannan Maryam ta zuba nata. Ta riga su gama, don haka ta tashi tana yi masa a dawo lafiya, ta koma ɗakinta. Da rana Sauda ta dafa shinkafa da miya. Maryam ta yi tunanin ko za a ce mata an gama girki, ta ji shiru har ƙarfe 3. Ta tashi ta shiga kicin ɗin, ba ta ga wata kula mai ɗauke da abinci ba. Ta buɗe tukunya ta ga wata guntuwar shinkafa, ta jinjina kai ta juya ta a faranti ta ci. Da daddare kuma tuwo ta da yake ta yi dare ma bata gama da wuri ba har ya dawo. Ya ce ta saka musu a kwano ɗaya su ci su uku. Sauda ta taɓe baki ta ce, "Alhaji, kawai dai ka ce kana son ka dinga cin abinci da matarka. Tun da baka san ana ci tare ba, Sai yanzu da ta zo gida? Na san zaka ce ni ma in zo ne kawai saboda kaka ga rashin kyautatawar ka ƙarara. Don haka ni kam na yafe, zan ci gaba da yin yadda na saba. Maryam ta ce, to Alhaji, bari in zubo mana sai mu ci taron. Sauda ta harare ta, ta yi kwafa ta shige ɗakinta. Ita ko ta sako musu suka ci tare. Can dare yayi za ta tafi ɗakin Alhaji, yara suka ce ba su san zance ba. Da gaske sun riga sun firgita, ba za su iya kwana su kaɗai ba. Ta dinga yi musu masifa. Ƙarshe ta ce duk wanda ya fito sai ta dake shi. Ta rufe ƙofa ta tafi, su kuwa sai ihu suke. Tana shiga ɗaki Alhaji ya ce, Sauda, ni kukan me yaran nan suke yi ne? Ta ɓata rai ta ce, wai tsoro suke ji. To kuma sai ki ba su? Idan suka shiɗe fa? Dan Allah ki je ki kula da su. Ni wai me yasa ba za ka fito ƙarar ka faɗa min tunda ka samu sabuwa ba ka maraba da ni ba ne? Me yasa ka wahalar da kanka wajen rabon kwana? Ka san ba haka ne kuma a zuciyarka ba. Allah ya sani babu komai a zuciyata na rashin adalci. Amma kin san bai kamata ki baro yara ki taho nan ba ko? Ba mu san halin da za su shiga ba. Shekaran jiya kwana na ya wuce saboda yara. Kishiya tana kallo na tana yi min dariya. Yau ma kuma sai ka kore ni tana gani? Don ta tabbatar ita kaɗai ce mai amfani a wajenka? To wallahi ba zai yiwu ba. Yau a nan zan kwana, ko da kuwa juya mini baya za ka yi. Ai ni dama na sani, tun da kai amarya na gama amfani a wajenka. Ta haye gadon ta kwanta, har da harɗe kafa cike da gadara. To ai ni ba kwananki ne a nan matsalata ba. A'a, a bar yaran a razana su kaɗai ne ba na so. Tunda haka ne ni bara in je in kwana da su. Ya fice ya bata cike da baƙin ciki. Ta matsa ta fara ganin ingancin maganin nan, amma gashi abin da ta yi don ƙuntatawa kishiya yana nema ya zame mata ƙarfin ƙafa. Ta gama yanke hukunci wannan ne na ƙarshe. Idan ranar kwanata ta zagayo, tattara su za ta yi ta kai su gidan inna, su je can su ƙarata. Haka Alhaji ya kwana da yara a ɗaki. Washe gari girkin Maryam. Ƙarfe 6 na safe Sauda ta zo ta buga mata ƙofa da ƙarfi. Maryam tana kwance lokacin ba bacci take ba, tunda ta san ita ce da girki. Jira take nan da wasu 'yan mintuna ta fito. Ta ga jiya ya siyo biredi, shayi kawai za ta dafa a sha. Ta taso ta buɗe, ta ga Sauda ce. Fuska ba yabo babu fallasa ta ce, Maman Momi, ke ce? An tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Dama na ji shiru biki fito ba ne. Ko kin manta ke ce da girki? Ban manta ba, dama yanzu zan fito. To ai sai ki fito don kai yara su makara. Gashi Alhaji ya ce kunun gyaɗa da ƙosai za a yi. Maryam ta ce to. Ta fito ta shiga kicin. 7:30 ta kammala. Sauda na ta mita yara za su yi latti. Alhaji ya ce, Maryam, ki dinga daurewa kina tashi da wuri saboda yara. Insha Allah. Dama dan ban kwana da shirin yin kunu da ƙosai ba ne, shi yasa ya ja lokaci. Amma gaba zan gyara in Allah ya yarda. Tuba nake ranka ya daɗe. Yayi murmushi ya ce, wannan hali naki na karɓar gyara yana burge ni. Sauda ta kau da kai zuciyarta na ƙuna. Suka gama karyawa, Alhaji ya fita. Maryam tana kicin tana wanke-wanke, Sauda ta shigo. Tana yi mata kallare ne ta ce, yanzu muka yi waya da Anti Zulai, wato ‘yan uwa mai gida. Sun ce yau za su zo gida. Da haka sai ki girki da dama. Su shida ne har da matan ƙannan Alhaji, kuma da yaransu. Rowa ba halinmu ba ne daga ni har mijina, saboda haka ki san irin girkin da zaki. Ta juya ta fita. 11 ta dawo kicin ɗin, ta duba akwai cefanen komai. Ta shiga tunanin yadda za ta yi girkin. Har ita da Sauda su tara kenan, banda yara. Ba ta san adadin yaran ba, amma dai ta san har yaran gidansu sun fi su 10 kenan. Ta ce tab jan. Tana mamakin yau ita ce za ta yi abincin wajen mutum 20. Ko sati ba ta yi a gidan miji ba? Ta yi huci mai zafi. Ta shiga duba tukwanenta ta ga babu wacce za ta isa ta yi wannan girkin. Amma ta ga Sauda tana da manyan tukwane. Da haka sai kawai ta ɗauki babbar tukunya ta wanke, ta fara hada-hadar gyara kayan miya. Tana cikin aikin Sauda ta shigo, ta kalli tukunyarta da ke gefe ta ce, Malama, wannan tukunya me zaki da ita kika ɗauko min? Maryam bata kalle ta ba ta ce, ba ni da babbar tukunya, shi yasa zan yi amfani da ita. Ai kuwa sai dai ki bar girkin. Idan sun zo sai ki sanar da su iyayenki ba su kawo miki tukunyar girkin baki ba. Ta ɗauki tukunyar da ta mayar inda take tana faɗin, wallahi da kin ɗora sai na zubar da kome na tara a ciki. Babu wannan cin albarkacin a tsakaninmu, kowa ya ta kansa. Maryam dai bata kula ta ba. Da ta yi niyyar ta raba girkin gida huɗu, tunda gas ɗin mai murhu huɗu ne. Sai kuma ta ga wahalar da kanta za ta yi, da haka ta kira Uwana a waya. Tana ɗaga suka gaisa ta faɗa mata komai. Uwan ta ce, to yanzu ya kike so a yi? Maryam ta ce, ki aiko a kawo mana babbar tukunya, idan an kwana biyu zan siya ni ma. Uwan ta ce, kina nufin da gaske girki zaki musu? Saboda an maida ke baiwa daga zuwanki gidan zaki fara girkin mutum 20?
Maryam ta ce, to ‘yan uwan shi ne fa, kin ga dama ba wai so na suke yi ba. Yanzu koya aka samu matsala sai su samu abin faɗa. Wani ta ce, to su faɗa mana, ba sai ki ce ta ki ara miki tukunya ba ne? Yaushe kika fara tsoron miji ballantana wani danginsa? Maryam ta ce, ni dai babu muke taimaka ki aiko min yanzu. Dan Allah. To ai kenan. Ashe kuwa yanzu zaki bushe ki zama ƙashi tunda dai bauta kike yi a gidan auren. Maryam ta ce, ina jira dai dan Allah. Ba jimawa kuwa aka buga gidan. Maryam ta fita ta karɓo tukunya ta ɗora girkinta. Ko da suka zo ta fito ta yi musu sanu da zuwa ta gaishe su. Suna amsa a daƙile. Ta dinga zubo abinci sai da ta sallami kowa. Cincin da dubulan ɗinta kuwa duka ta juye musu. Sannan ta shiga ɗaki idan ta ga hankalinsu baya kanta. Hirarsu kawai suke da Sauda. Sai da za su tafi ne ta fito ta yi musu sallama. Sai bayan magariba ta dafa jalof ɗin taliya suka ci. Sauda tana ta mita gishiri yayi yawa, alhalin babu wanda ya ji hakan sai ita. Alhaji dai bai ce komai ba. Dare yayi ya kwana a ɗakin Maryam. Washe gari yara suna dawowa daga boko ta haɗa musu kaya a jaka ta tafi kai su gidan Inna. Bayan sun gaisa Inna ta ce, ya na ganku da jaka? Ba dai yarinya ƙarama ta gagare ki ba. Sauda ta ce, a'a fa, wallahi yaran ne aka firgita su da daddare. Tun ranar da na koma shi kenan dare na yi sai su ce aljanu suke gani. Haka nake kwanan zaune ina yi musu addu'a. Ina kin ga idona duk sun faɗa saboda rashin bacci. Shi yasa na ce yau su zo nan su kwana ko na samu na rage baccin. Inna ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwar fitina ce kuma ta bullo? To aljanu kamar yaya? Sauda ta ce, gashi nan dai. Nisa nake ganin kamar ture aka yi musu. Inna ta ce, tabbas kuwa, tunda tun farkon gidan nan ba a taɓa jin an ga wani abu ba. Sai yanzu rana tsaka da baƙuwa ta zo? A lallai dole mu tashi tsaye. Hamza ya ɗauko wa kansa masifa. To bari su kwana a nan mu gani, in dai ba su ga komai ba, kin ga a gidan ta ƙulla tsiyar ba a jikinsu ba. O, idan mutum bai zauna da kishiya ba bai ga rayuwa ba. Ki yi haƙuri kin ji Sauda, wata rana sai labari. Sauda ta mararece kamar abar tausayi. A nan ta wuni, kuma ita ce da girki. Maryam ta yi girki iya cikinta ta ci da rana, tana jira ta ga sanda za ta dawo gidan. Dab da magariba ta dawo, ta shiga kicin ta ɗora musu taliya. Maryam ta tawo kicin ɗin, don ba ta yi zaton ma Sauda ta ɗora girki ba. Tana jin babu daɗi Alhaji ya dawo ya tarar babu abinci. Shi ne ta yanke za ta dafa masa. Kwatsam sai ta ji Sauda tana waya. Ita ka Allah ya hore mata iya laɓe. Da haka ta laɓe tana sauraron ta. Daidai sanda Saudan take cewa, wallahi kuwa Aliya, ke biki ga abin ba ɗis da shi fa. Ɗigo ɗaya ne. Wallahi ta tabbatar mana idan na yi amfani da shi har ya fi bi ta salam. Can ta kwashe da dariya ta ce, ke dai bari, ai wallahi yau dole ma ya saurare ni. Har zumuɗi nake yi daren yayi. ‘Yar ƙaramar kwalba fa ake zuba shi 50,000. Ita ma san mata aka yi, shine ta san min. Sai da ta gama waya tsaf sannan Maryam ta koma ɗakinta. Ta fasa shiga kicin ɗin. Tsaf ta fahimci inda waya ta dosa, da haka ta saka a ranta dole ta yi wa tufka hanci. Yau ko da yaƙi sai ta hana Alhaji kwana a ɗakin Sauda. Yau Sauda tana gama girki ta fesa wanka. Ta manta rabon da ta yi wankan dare wai kawai saboda ta yi wa miji kwalliya. Ta saka kayan bacci ta fesa turare. Sai murmushi take tana nan nan da shi. Har abin ya bashi mamaki. Amma dai ya shiru tunda abin arziki ta yi. Dama shi gyara yake nema a tsakaninta da shi. Da haka sai ya saki jiki da ita suna ta hira. Dan da Maryam ta fito falo ta yi masa sanin da zuwa ta koma ɗakinta. Sai da za su ci abinci ya ɗaga waya ya kira ta. Ta fito tana tafiya lamo-lamo, ga hijabi har ƙasa a jikinta wanda bai saba ganin ta haka ba. Ta zauna tana faɗin sannunku. Alhaji ya ce, Maryam ƙalau kike kuwa? Na ganki a sanye. Ba ni da lafiya, wuni ne da ciwon ciki. Subhanallahi, kin sha magani? A'a, abincin ma na kasa ci, tun karin safe. Ta yi magana kamar za ta fashe da kuka, ta kwanta ya rafa a kujerar da take. Ya ce, a haba Maryam, to ai dole, abin ba zai yi sauƙi ba. Kin ga tashi ki ci abinci, bari in samo miki magani, ko mu je asibiti. A'a, ai dama ina yin irin wannan ciwon cikin, kuma maganin Hausa nake sha, idan na sha na Bature ƙara tsanani yake yi. Ikon Allah, to wani irin magani ne? A ina ake siyowa? Daga ƙauye wani ƙanin babata yake kawo min. Sai dai gobe na faɗa masa idan zai shigo gari ya kawo mini. Kayya! Amma kin san da haka ai da ba za ki bari maganin ya dinga yanke miki ba. To ai gani ne na daɗe ma ban yi ba shi yasa. Sannu, yanzu tashi ki daure ki ɗan ci abinci ko yaya ne, ko kuma dai Sauda ta haɗo miki shayi don cikin naki warware tukunna.
Takaici dai hana Sauda yin magana, yadda duk ya ruɗe saboda ita. Amma yau ɗin ba ta son a samu matsala, don haka ta je ta haɗo shayin ta kawo. Ya ɗago ta ta tashi zaune, ta sha rabin kofin ta koma ta kwanta. Ya ce, a'a, ki tashi ki ci abincin. Ba zan iya cin taliya ba. To me za ki ci? Ta shagwaɓe ta ce, a soya mana ƙwai. Sauda ta ji kamar ta je ta shaƙe ta. Ta kasa juriya ta tashi za ta bar falon. Shi kuma ya zaci soya kwan ta tafi, ya ce, yau hanzarta Sauda da Allah ki soya guda uku. Wallahi babu wata ƙatuwa da zan dinga yi wa bauta. Kai da ka ajiye ta sai ka je ka soya mata, ko ka siyo mata a teburin mai shayi. Ta bar falon. Ya tashi yana faɗin Allah ya kyauta. Ya shiga kicin ɗin ya soyo ƙwan, duk rabi ma ya ƙone ya kawo mata. Ta ci kaɗan ta koma ta langaɓe. Dutse ya damu, ya ce yanzu babu wani magani da za a gwada? Dare ake tsoro. Kamar za ta yi kuka ta ce kuma wallahi ya fi tsananta min cikin dare, amma dai zan daure. To sannu. Suna a haka har ƙarfe 9 ta gota. Lokaci-lokaci sai Maryam ta juya ta riƙe ciki tana wash. Shi kuwa duk sai ya ruɗe. Yana ta yi mata sannu. Sauda ta fito ta same su a haka. Ita ta yi zaton ma har ya shige ɗakinsa yana jiranta, ashe yana nan yana naniƙarta. Ta gama shirin ta tsaf, ta yi amfani da maganinta, sannan ta sha sauran har fiye da ƙa'ida. Ta zo ta yi tsaye a kansu, ta ce wai dama baka kwanta ba? To ka wuce mu tafi. In tafi ina? Kina kallon halin da take ciki. To me kake nufi? Kenan kwanan na zan bar mata tunda ba ta da lafiya? Kai Sauda, kai! Ana zancen rashin lafiya me kuma na kwana? Larura ai ta sha gaban komai. To ta je ta kwanta dai, Allah ya sawwaƙe. Maryam ta shiga ciki. Ta tashi zaune, sai ta koma luwu ta kwanta tana riƙe ciki. Alhaji ya ce subhanallahi. Ya tashi ya ɗaga ta, amma ta lankwashe ƙafafunta kamar musaka. Ya kasa tsaida ta, sai kawai ya ɗauke ta caka hanyar ɗaki. Sauda da ke tsaye tana kallon ikon Allah ta bi bayan su cike da kishi tana faɗin wai Alhaji me kake nufi ne a ranar kwana na? Ya yi tsaki saboda takaici ya kasa cewa komai. Shi a ganinsa menene dan ya ɗauke ta saboda ta kasa tafiya? Ana ta rashin lafiya ita kuma tana zancen kwana? Ya sauke ta akan gado yana yi mata sannu. Ya zauna a bakin gadon yana cewa yanzu kuma sai ki zauna da ciwo Maryam. Ba za a samu miki wani maganin daban ba? Na faɗa maka ƙaruwa yake idan na sha wani. Ai shi kenan, sannu, Allah ya yi. Ya riƙe haɓa cike da damuwa yana kallonta. Ita ko Sauda tana tsaye a bakin ƙofa ta ma rasa me take jira. Sun yi kamar minti 15 a haka. Maryam ta ɗan bar mutsu-mutsun ta limshe ido. Sauda ko kamar jira take, ta ce to tunda ta yi bacci ai sai ka wuce mu je mu kwanta ko? Yana tashi Maryam ta yi wata zabura tana riƙe ciki da salati. Sai ko ya dawo da sauri yana riƙe ta yana faɗin subhanallah sannu Maryam. Takaici ya sa Sauda ta bar ɗakin. Ta je nashi ɗakin ta kwanta tana jira. Sannan Maryam tana hauhawa a zuciyarta. Gefe guda kuma tana ayyana irin gashin da za ta yi mata kafin ta kore ta daga gidan. Da iskancin na nata a yau ne kawai. Wuyarta su keɓe da Alhaji. Ta san magana ta ƙare. Dan ta yarda da maganin nan. Tana ta saƙa da warwara bata san tsawon lokacin da Alhaji ya ɗauka a wajen Maryam ba. Sai dai tashi ta duba wayarta ta ga 11:30. Ga wani fitsari da take ji. Ita kuwa ta yi rantsuwa ba za ta wanke maganin nan ba. Ranta fes ta fito ta nufi ɗakin Maryam ɗin. Shi Alhaji ya fara jin bacci ma, amma ya kasa tafiya ya bata a halin da take ciki. Ita ko Maryam idonta a soye yake, don kuwa bata ga ta bacci ba, don da ta san baccin nan daidai yake da samun lasisin shigar ta zawarci. Sauda ta shigo tana cewa Alhaji, amma dai ka san baka yi min adalci ba ko? Da aka yi me? Ka san ranar kwana na ne ai, amma ka zo ka tare a wajenta. Ka kalli agogo kuwa? Haba Sauda, ko ke ce baki da lafiya ai haka zan miki. Kuma na san Maryam ba za ta yi ƙorafi ba. Cikin Maryam marasa lafiya Maryam ta ce Alhaji ka je ba komai, ko kuma ta haƙura gobe sai na bata kwana na. A fasace Sauda ta ce ba na so, ku haɗu ku cinye. Ta juya ta fita. Maryam ta ce ka tafi kawai, ba na son ku samu matsala ta sanadina. To Allah ya sawaƙe. Ya fita yana waiwayenta. Ya samu Sauda a ɗakinsa, ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, ya zo ya kwanta ya juya mata baya. Ranta ya ƙara ɓaci, ta ce lallai Alhaji ka bani mamaki. Ani wallahi na san ba za ka taɓa yin adalci ba, shi yasa tun farko na ƙi ka ƙara auren nan. Yanzu me ne miki na rashin adalci? Ke ce da kika kasa tsayawa ki nutsi ki fahimci rayuwa. Tun kafin auren ka ma sati nawa ba mu haɗa shimfiɗa ba, amma a ce yau ga ni ga ka ka juya min baya. To.
Wannan kuma ake kika zaɓi hakan. Yau kuma bana cikin yanayin yi. Ki yi haƙuri don Allah. To ni ina cikin yanayin yin. Idan kuma za ka tauye min haƙƙina ne, sai ka yi min bayani.
Zai yi magana suka jiyo Maryam ta ƙwalla ƙara, dan sai da ta fito babban falo ma ta yi ƙarar don su fi jinta. Sannan ta koma ɗakinta a guje ta kwanta a ƙasa.
Tabɗija. Lallai ana buka makirci a gidan nan. Kai jama'a, Alhaji ka ga rayuwa fa. To, sai mu ce kowa iya allansa ya wanke. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.